Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a ina muku fata alkhairi da fatar kun wuni lafiya. Yau za mu yi magana dangane da wani abu da yake da matuƙar muhimmanci wanda yake sa mafi yawa daga cikin traders suke hasaran trade ɗinsu. Duk trade ɗin da suka shiga sai su ga gashi sun fitar da komai lafiya ƙalau. Suna da point of interest, suna da break of structure, suna da komai, suna da key levels komai. Amma sai su ga still kuma ya yi hitting stop loss ɗinsu. To gaskiya mafi yawa daga ciki basa kula da liquidity ne. Akwai wasu liquidities da zan yi bayanin su yanzu waɗanda suna da matuƙar muhimmanci. Guda uku ne. Muna da na farko muna da structural liquidity. Structural liquidity. Bari in rubuta mana shi yanzu. Structural liquidity shine na farko. Ina son yauwa. Shine na farko. Na farko shine structural liquidity. Na biyu shine engineered liquidity. Muna da engineered liquidity. Na uku shine inducement liquidity. Mutane da yawa sun san inducement amma su basa bambanta, sai suna marking inducement wrongly, ba daidai ba. So wannan su ne types of liquidities da za mu yi magana a kansu yau in sha Allah. Me structural liquidity? Structural liquidity shine a lokacin da price yayi breaking structure, to normally zai dawo, idan yayi breaking structure ɗaya, biyu, to wannan na biyu ɗin zai zama liquidity ne. Bari in ba da misalin abin da nake nufi. Let's say ace price yana tafiya haka, sai yayi haka. Kun ga yayi breaking structure nan ko? To bayan haka sai ya sake haka, sai yayi haka. Kun ga again yayi breaking structure ko? Yauwa. To wannan zai yi acting as me? As liquidity. Zai acting as liquidity. So me muke tsammani? Zai zama wannan QM ɗin ko kuma wannan apex ɗin V level ko kuma ƙila wani gap da yake nan shine zai zama key level. So kun ga wannan yayi breaking structure. So wannan lower low ɗin zai zama shine me? Liquidity ɗinmu. So a bullish kenan. Haka ma a bearish haka abun yake. A bearish, let's say ace price na tafiya haka, yayi haka, sai yayi haka, sorry. Let's say ace price na tafiya haka, sai yayi haka, sai yayi haka. Kun ga yayi breaking wannan structure ɗin ko? Sai kuma ya sake yin haka, sai ya sake breaking wannan structure ɗin. So wannan zai acting as liquidity. So ina ne interest point interest ɗinmu? Shine wannan QM ɗin ko wannan apex ɗin ko wannan OCL ɗin, is depend da yanayin da muka samu. So wannan shine liquidity ɗinmu. Me muke tsammani irin wannan price zai dawo sai yayi haka. So wannan shine structural liquidity. Bari in zana mana shi yanda zai fito da kyau da kyau. Let's say ace muna haka, price yana haka, sai aka samu change of character ko aka samu market structure shift. Bayan an samu market structure shift sai price ya ƙara ba mu wani lower low. Gane ko? Ya ƙara tafiya ya sake breaking structure. To zai dawo within area nan. Sannan ya ci gaba da mi? Ya ci gaba da tafiya. So wannan shine structural liquidity. Kun ga a nan muna da QM ko? Kafin mu ce muna da QM, bari mu ce muna da me?
Muna da break of structure a nan. To bayan break of structure sai aka samu change of character ko kace market structure shift. Sai nan aka samu break of structure. Kun gane ko? So wannan mene ne? Wannan zai zama liquidity ne. So amma ka ga mafi yawa za su yi amfani da wannan as key level ɗinsu sai ya fitar da su. So ina ne entry ɗinmu? Ko ya zama wannan QM ɗin ko kuma ya zama wannan extreme level. Wannan na sha bayani yadda ake samu. Wannan ba wurin bayani bane, ni ina bayanin liquidity ne. So ba za mu dawo muyi bayanin wai ga inda za mu entry ba ko kuma ya zama wani gap da yake nan gurin. So it's depend da wani irin yanayi ka samu kanka. So da fatar mun fahimci structural liquidity. Structural liquidity, bari in ba mu shi, bari in ba mu misalin shi. Ban sani ba. Zan same shi a nan? Zan same shi a nan kuwa? Structural liquidity. Structural liquidity. So ina ga gashi nan. Wannan trade ɗin da yake running a hali yanzu. Kun ga amfanin taking partial profit ko? Wannan shine first TP, second TP, last TP. Amma daga second TP me yake faruwa? Price yana ƙoƙarin juyawa. Yanzu abin da za mu jira da yayi breaking wannan protected low ɗin nan, high ɗin nan. So shi kenan kasuwa za ta juya, za mu jira ta dawo wani level a nan ko QM ko it depend dai sai ta cigaba da tafiya kuma bullish. So almuhim dai, idan kuka duba a nan za ku ga cewa muna tafiya bullish ne. Muna tafiya bullish sai price yayi breaking wannan lower low ɗin. Da yayi breaking wannan lower low ɗin kuma ya bar mana me? Ya bar mana wannan. Kun gane ko? Wannan structural liquidity ne kuwa? Let's ina zuwa. Aha, bari in yi haka. Wannan inducement ne gaskiya. I'm sorry, inducement ne. Saboda wannan leg ɗin da aka yi creating bai yi breaking wannan ba. So wannan ya zama inducement. Bari mu nemo structural liquidity. Ina ga bari in je, bari mu je Bitcoin mu gani. So bari mu je Bitcoin mu gani. Ina zuwa. So a Bitcoin gashi. A Bitcoin gashi kun ga price ya take liquidity na a sama aka samu break of structure. Nan ma aka samu break of structure. To kun ga wannan shi zai act as our liquidity. Wannan saboda me? Saboda wannan lower high ɗin shi ya yi breaking, wato shi ya bamu lower low ɗin nan wanda ya yi breaking wannan lower low ɗin. Saboda haka wannan shine liquidity ɗinmu. Kun gane jama'a? So bari mu gani wannan wani irin liquidity ne shi ma. Wannan ma ka ga structural liquidity ne wannan. Me yasa? Saboda idan kuka duba, nan an samu break of structure. Nan an samu break of structure. Sai aka zo aka sake samun break of structure a daidai nan gashi. To wannan leg, wannan lower low ɗin shi zai zama liquidity ɗin wannan lower low ɗin. So kun gani wannan shine. So bari mu ga wannan shi kuma wane iri ne. Oh, shi ma wannan kun ga shi ɗin ne. Me aka samu a nan? Nan muna da break of structure ko? Sorry ba nan ba. Sorry, I'm sorry. Yauwa gashi. So kun ga me muke da nan? Muna da break of structure sai aka sake samun break of structure. Ko ba haka ba? To kun ga an sake samun break of structure ko? Amma ga break of structure ɗinmu na farko.
To wannan sai ya acting as me, as liquidity. Da fatar mun gane, jama'a. So wannan shine liquidity ɗinmu, nau'in liquidity ɗin da nake magana akai. So to wannan shi ake kira structural liquidity. To sai kuma engineered liquidity. Engineered liquidity shine liquidity da wato yayi failing ne yayi breaking higher high ko lower low. Mun gane ko? Yayi failing yayi breaking lower low ko kuma higher high. Bari in bamu misali. For example, wannan, let's say a ce haka, muna tafiya haka, aka samu haka, sai aka samu haka, aka samu haka, to sai ya dawo nan, sai ya tafi. So wannan shine engineered liquidity. Kun ga nan muna da break of structure. Ba dole bane sai ya zama an samu market structure shift, an samu breakout ba. Da an samu break of structure, so kun ga ina ne higher high ɗinmu? Wannan shine lower low, wannan shine higher high. Wannan leg ɗin, wannan higher high ɗin yayi breaking wannan higher high bai yi ba. Saboda haka wannan internal liquidity ne, internal structure ne. Saboda haka wannan internal structure ɗin shi zai acting as what? As liquidity. Mun gane, jama'a? So saboda haka wannan liquidity ne. Wannan shine liquidity ɗinmu. Yanzu me muke jira? Price zai dawo ko QM ɗin nan ko wannan apex ɗin. Shikenan. Me ina ne target ɗinmu? Target ɗinmu shine wannan external break of structure. So wannan shi ake kira engineered liquidity, jama'a. Bari in ba mu misali na engineered liquidity. Ina ga kamar na yi marking ɗinsa a nan idan ba na manta ba. So kun ga na yi marking ɗinsa, gashi a nan. Me kuka gani nan? Nan price ya zo ya bamu break of structure, gashi. Ko ba haka ba? Kenan wane leg ne ya creating wannan high? Kun ga wannan shine lower low ɗinmu. Sorry. Wannan shine lower low ɗinmu. Wannan shine higher high ɗinmu. Mun gane ko? Amma da price ya zo haka, ya creating wani lower low. Ya yi breaking higher high? Bai yi breaking ba. Sai ya ta consolidating, ya yi ta consolidating. Mun gane ko? Saboda haka wannan lower low ɗin da price ya yi creating wanda ya yi failing ya yi breaking wannan higher high ɗin, to ya zama shine wato liquidity ɗinmu. Shi za mu yi amfani. So kuma me kuke gani? Me ya faru a nan? Kun ga sharp sharp ya zo kawai ya respecting ɗin key level ɗin da yake ƙasa gare shi. Ina ga kamar wannan a 1 hour muka same shi. Eh, yauwa, a 1 hour ne. So kun gani ko? So wannan shine engineered liquidity. Mun gane, jama'a, ko? So sai kuma na ƙarshe shine inducement liquidity, wanda mafi yawa mun san inducement liquidity. Mafi yawa mun san inducement liquidity. Amma bari in bamu misalinsa. Inducement shine lokacin da aka samu price yana haka. Price yana haka. Let's say a ce, for example, price yana haka. Misali yana haka. Yana haka, misali, for example yana haka. Kun gane ko? Sai yayi haka. Kun gane ko? Sai ya sake. So kun ga nan yana zuwa yana lower low, yana lower low, sai aka samu me? Sai aka samu break of structure. Bayan an samu break of structure, sai nan aka samu change of character. Kun gani ko? Saboda wannan lower low ɗin, ina lower high ɗin shi yake? Ga lower high ɗin shi yake inda yake, sannan ga wani lower low. To sai aka samu internal structure, aka samu higher high da lower low amma internally. Saboda wannan me yasa ya zama internal? Saboda bai yi breaking wannan external lower high ba. Mun gane ko? Saboda haka a wannan lokacin wannan idan kar ka yi amfani da wannan saboda shine inducement, wato price zai inducing, zai yaudare ka, ya nuna maka kaman cewa zai yi respecting. Shi yasa mafi yawa idan price ya zo nan sai ya ɗan yi reacting kaɗan sai ya yi ƙasa. Wato yana so ya yaudare ka ne. Mun gane ko? Saboda haka a nan wannan zai zama me? Wannan zai zama liquidity ɗinmu. Ya zama liquidity ɗinmu. Sai ya zama abun nan ɗinmu shine nan key level ɗinmu da zamu entry shine wannan apex ɗin ko kuma wannan QM ɗin. Ina ne za ka yi targeting? Za ka yi targeting Wannan higher high ɗin. So wannan misalin mai sauƙi ne, gashi nan. Yanzu kun ga da muka zo price yana creating higher high, lower high, lower high, higher high. Haka. Lower low, higher high, lower low, higher high, lower low, higher high. Sai ya zo ya creating wani lower low amma bai yi breaking higher high ba. Sannan sai aka yi breaking lower low ɗin ga shine sai aka zo a haka. Mun gane jama'a ko? So wannan shine. Saboda haka kun ga anan ina ne, menene inducement ɗinmu? Shine wannan. Saboda shi wannan internal structure ne. Internal structure ne. So misalin shi yana da yawa, za ku same shi a gurare da yawa. Kamar a wannan abun nan ɗin na gan shi. A wannan Bitcoin ɗin na kamar na gan shi ko? Yauwa kamar na gan shi a nan. Kun ga anan na ga shi ne wannan. Ina zuwa yauwa. So kun ga anan me ya faru a nan? Da price ya zo, let's say ace price ya zo daga nan sai yayi breaking structure, sai ya zo nan sai ya created lower low, sai ya bada wani higher high amma internally don bai yi breaking wanga ba. Sannan sai ya tafi. So wannan shi zai zama inducement ɗinmu. Kun gane jama'a? Very simple and easy, ba wani wahala yake da ba. So waɗannan su ne types of liquidity. A duk lokacin da ka samu irin waɗannan liquidities ɗin a lokacin da ka zo shiga trade, to gaskiya ka tabbatar cewa in sha Allah wannan trade ɗin indai har ka samu duka ya cika duka ƙa'idojinka, to zai zama A+ setup ne in sha Allah. So Allah ya sa mu dace. Za mu ci gaba da bayani akan liquidity bidiyon mu na gaba in sha Allah, kuma zan yi creating mana playlist ko in ce course na wannan liquidities, videos na liquidities zan saka su guri ɗaya. Wanda da ka zo cikin channel ɗin za ka je gurin courses ko kuma playlist, za ka ga videos ɗin na liquidity sai ka kalla. Domin sanin liquidity yana da matuƙar muhimmanci a trade. Domin idan baka san liquidities ba, to kai ne za ka zama liquidity ɗin. To Allah ya sa mu dace.